Jama'a, ko me za ka yi as kana namiji, wallahi ko me za ka yi as kana namiji, abu uku ya kamata ka sa a cikin rayuwanka. Sauran duka ka wasar, ka mai da shi rayuwa ce. Saboda inda muka kan ga, in ka zauna ka yi tunani, wallahi inda muka kan ga, in ka zauna ka yi tunani, wallahi in iyayenka na da rai, in iyayenka na da rai, wallahi ya kamata a ce kullum kullum kana yanka musu sa, kana yanka musu rago suna, saboda in ka zauna ka duba rayuwan da kake ciki, ka san kamar ashe iyayenka sun yi ƙoƙari, ashe iyayenka wallahi sun yi ƙoƙari. Ko me za ka yi, ababa uku ya kamata ka sa a gaba. Farko, wallahi kana samari, kina budurwa, ka sa abin da ake kiran shi wai neman kuɗi gaba. Ka nemi kuɗi na halali ko ta wani hanya ne. Ba yanzu ba. Kaka saka rayuwan wani a gabanka wai ka ɗauki wai challenge da me shi. Wallahi tallahi da ka kare tutan babu. Ababa da mutane ke face a cikin rayuwa yanzu, in ka zauna, in ka duba, ka ce, eh, lalle iyayenka sun yi ƙoƙari. Kaga abin da ake kiran shi kuɗi, arziki. Ni to me ban san ka kai ba, ni ban yarda da cewa wai wannan yana da ƙashin arziki. Ban yarda da wannan ba, saboda ba wanda aka haife shi, ba wanda aka haife shi da arziki, kuɗi hannun shi, ba wanda aka haife shi da haka. Haka ilimi. Me yasa Allah ya ce mu nemi ilimi? Inda wani mun sa akwai wanda Allah ya halicce shi yana da sharp, shi ka ce a wannan yana da ƙwaƙwalwa, kwakwalwansa na iya kamawa da kyau, eh, ko kuma a'a wannan ya iya nema. To bambancin kenan. Amma ba wanda duba kai wasa a rayuwanka, in kai wasa a rayuwanka, zai kai lokaci wallahi tallahi za ka regret a cikin rayuwanka. An ga muku ababen da muke yi, in zo tsaya kan Facebook na wasu iyayenmu ba su ƙauna su yi, suna ƙauna su yi amma ba su iyawa. Lokaci ya wuce, lokacin ya wuce, ba su iya su yi. Haka arziki yake. Ka iya nema, ka iya tarawa, kowane suna za kira ka, wani sunan banza banza, kan ka san kai kana da gaskiya. Wallahi tallahi, ko ya za kwaɓa maka kashin shanu, ko ya za kwaɓa maka kashi, ko ya za ɓata ka, ko ya za munana ka, ko ya za ɓata sunanka, ko ya za ƙyale kowa. In dai ka san kana da gaskiya, in dai ka san ababen da kake kai mai gaskiya ne, kana da gaskiya, wallahi tallahi ba za ka mutu ba she Allah ya nuna gaskiyanka. Ba za ka mutu ba she Allah ya fance ka. Mun gani. Ni kullum na cewa wallahi ba wanda a rayuwar nan duniya na sa shi gaba ya zama mentor na kamar mahaifina. Ni mahaifina, babana shine mentor na. Wa'anda da su zage ka, wallahi zauna ka dai nemi arziki kawai. Saboda ya kai lokacin da ake kiran shi wai lokacin kunya. Ai ba abin kunya da ya kai wai mutum ya kwanta yana ciwo a zuwa ce wai a wallahi ba ku taimaka mini a je hospital, a je da shi likita. To babban abin kunyan kenan, babban abin kunyan kenan. Ka nemi arziki, ka ba wa yaranka ilimi, ka ba wa yaranka ilimi, ka ba wa matan ba, ka ciyar da iyalinka sosai. Ko ta ya za kira ka waje, manta da kowa, manta da abin da kowa zai faɗi. Tara. Wallahi rayuwanka gaba zai yi daidai. Shi ka jura cewa wallahi ba kuɗi ba ne komi, wallahi kuɗi ba kuɗi ba, kuɗi baya san komi. Zauna ka sama, zauna ka ta wannan maganganu.
Domin kana kwance baka da lafiya, baka da kuɗin magani, ka ce magani bai da kyau. Zauna. Ina gaya ma samari irina da irinka. Budurwa, budurwa, samari, wallahi, ko me za ka yi duniya, ko me za ka yi duniya, ka zauna ka duba da malluman da da muka sani, malluman da da muka sani, da da malluman suna zaune zaure ne, zaure suke zaune. Amma yanzu ka duba malluma yanzu, manya-manyan motoci suke, malluma ma suna business, malluma ma suna aiki. Da malami she ka je ka nemo ka zo ka bashi ya ci. Amma malami yanzu wallahi ya ce da kai, ka je gidan malami bakonci, abincin da za a baka gidan malami, wallahi gidanka ka jima baka taba ci ba. Kuɗi, arziki, mu roki Allah, Allah ya ba mu. Wallahi yana cire ka kunya, yana cire ka takaici, yana cire ka takaicin duniya. A cewa ya wallahi ina aiki, wallahi ina aiki, ai hannuna, she ka ji wani malami ya ce maka wai wallahi hannunka kaman mataci yake, kaman mataci yake, wallahi da kuɗin ya shigo she ya fita. Ƙarya yake yi. Je ka kyautata ma iyayenka ka gani ko arzikinka bai tsayawa, ba zai tsaya ba. In arzikinka in ya tsaya, kaga mutane za su rasa kanka ne. Suna ganin, ah, wannan wani aiki yake yi, wannan na yake samun kuɗi, ah, wannan barawo ne. Manta da su, sun yi kwana, sun yi kwana, sun yi bacci, manta da su. Je ka kyautata ma iyayenka suna duniya, ka kyautata musu, ka kyautata ma uwarka, ka gani arzikinka bai tsayawa. Ka gani in arzikinka bai tsayawa. A maka ƙarya wai, wallahi hannunka nan kamar mataci ne, yasa ka nemi wani rago a yanka, a yi maka wani sauka ko menene. Hannuna mataci. Kai ke da idon gani, hannuna mataci. Hannuwa mataci. Ko me za ka yi duniya, wallahi ka nemi arziki. Kuɗi, kuɗi yana cire mutum cikin takaici sosai. Wallahi, in kaga ana wani kuwa kuwa tsakanin mata da miji, ana wani daddama, ana wani daddama ma mutane, ana wani daddama huska, ranan ba kuɗi ne, wallahi talauci ne. Wallahi, in kaga mata da miji, in kaga mata da miji ana wani daddama ma juna huska, babu ne. Wallahi babu ne. Babu ne. To Allah ya ba mu. Allah ya ba mu, Allah ya ba ni da kai, Allah ya cire mu takaici. Allah ya cire mu takaicin duniya da lahira. Allah ya cire mu takaicin duniya da lahira. Wallahi, wa'anda za su zauna su ce, "Ah, wallahi," kaga mutum duniya, ka zauna ka lura da mutum. Mutum duniya na kusa da kai, ba na waje ba, na kusa da kai. Wallahi, ya fi son kullum, ya fi son kullum ya ganka ka zama wawa, baka da shi, kana zuwa kana roko wurin shi. Ya ga ka fi son kai kana, amma in dai ya ganka da wani haske, ya ganka kana wani sa wani hula mai kyau, kana wani sa riga, yanzu kai mutumin banza ne, wannan kuma da shi. Ka rasa da yake samun arziki, wallahi ba wani kuɗi yake ba, ƙarya yake yi, bai da komi, kaza kaza. Hasada, hasada, hasada. Ba mu yi wa juna kyakkyawan fahimta. Mai gidana, mai gidana, masoyina, maji daɗin London. Manijana, maji daɗin London, Allah taimake ka. Wallahi, mun fi son koyaushe ka ga ɗan uwanka yana kusa da kai yana wahala. Wallahi, duba, in ka ga murnan wani, ka ga wani ya samu wani abin ci gaba, wallahi, har ka ji wani zuciyanka ya motsa, ka ji wani zuciyanka ya buga, wallahi ka binciki kanka. Kaka je, je ka yi wa kanka sadaka, je ka nemi a yi maka saukan Kur'ani. Kana da ciwo, kana da cutan zuciya. Wallahi, in ka ga abin wani, ka ga murnan wani, ka ga jin daɗin wani, she ka roki Allah, wow, Allah, Allah, ni ma ka mini irin haka. To, haka Allah yake so. Amma wallahi, sai ka ji, "Wallahi ni ban hasadan wani." Ba ka hasadan wani, amma kai da kanka, ai ba she maji daɗin London ko ni she na gaya maka cewa kamar a zuciyanka, kai kan kanka in ka ga murnan wani har ka ji zuciyanka ya buga, wallahi ko ni ne har na ji wani zuciya na buga, ya kamata in nemi ma kaina roƙon Allah. Wallahi in nemi ma kaina roƙon Allah. Ba mu son juna. Ko me mutum zai maka, kowane walakanci mutum zai maka, kowane walakanci mutum zai maka, don Allah, don Annabi ba, nemi arziki. Nemi arziki, ƙyale kowa. Kowane walakanci.
Mutum zai maka duniya, fita harkan shi, nemi arziki. Ita nema arziki, ita nema arziki. Sannan kuma abin da kuma nake gaya ma mutane, ba mu kyautata wa juna ko menene, wallahi tallahi, a tattara malluman duniya kakaf gaba ɗaya, addu'an da za su yi maka ya bi ka, ka yi tasiri, ka je kana ta yanka wani rago, kana ta yanka, wallahi bai kai kaɗan uwarka ta ce maka Allah sa maka albarka ba, ko ubanka ya ce maka Allah sa maka albarka ba. Mun yadda iyayenmu kan banza kawai, ya no, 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 ka manta da uwarka, ka manta da ubanka. Kana neman ci gaba, je ka kyauta ma iyayenka. Kuma wallahi tallahi, ka kyautata ma aminanka, ka kyautata ma na kusa da kai, ka kyautata wa mallumma. Mallumma suna zuwa suna karatu, ka kyautata musu, ka kira su, ba she wani ya gani ba, she wani ya ji ba. Wallahi gaskiya ne. Ka kai ma dan uwanka dariya domin faduwan dan uwanka, gaskiya ne. Ka kai wa dan uwanka dariya domin faduwan dan uwanka, baka san gobe ba. Allah mai juya komi ne. Shi ga an ce, duba, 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 duba magana da Malam Alkanawi, ina zuwa, duba magana ma da mutane ke faɗi, wai wallahi wannan mai kashin arziki ne. A wannan mai haka ake gaya ma wasu. Shi kaga, wala Allah baban shi mai arziki ne, uwan shi mai arziki, kakan shi mai arziki ne. Shi kaga ya zo ya talauce saboda an sha gaya mai, wallahi ko gidan kuna da kashin arziki. Shi yasa ya saura gida bai aiki, ya saura gida bai wani business, ya saura gida bai wani fatauci. Ya saura ya talauce. Ba ku ganin wasu gidansu talaka talan, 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 babu, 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 babu sam. Amma a waye gari ya zama babban mai arziki. Kaka taba ko da rana ɗaya, in ba company ka buɗe ba, kaka taba wallahi ka gwada wani inda kake aiki, inda kana aiki ƙarƙashin wani ne, kaka taba gwada ma wani. Allah an nemi a ɓata bakaken mutane, bakaken mutane. Yawancinmu kan da muke, wallahi ka zuciya muke yawancinmu. Wallahi. Wallahi, duba, Allah ya muna arziki. Allah ya muna arziki. Allah ya yayyafa wa gidan kowa talan talan. Mahaifina, shi na cewa kullum ni mahaifina, wallahi babana mahaifina, Alhaji Salu Mai Kankan, wallahi kullum shi ne mentor na. Mahaifina, mun tashi mun ga gidansu da ya tashi talan talan ne, babu, babu, babu. Yana aza faranti, ya je yana tallan kose. Kose mahaifina, Alhaji Salu Mai Kankan, yana aza faranti, uwarsa ta soya kose, yana yawo yana siyar da kose. Kose, kose yake siyarwa. Wannan kuɗi za a ci abinci gida da ƙanuwansa mace. Amma me Allah ya yi? An waye gari, Allah ya kawo shi Ghana. Allah ya azurta shi da duk duniya kowa ya ji shi. Allah ya masa arzikin da duk duniya kowa ya ji shi. Wai inda zaka gane cewa wane bawan Allah ne. Wani Allah na jarabtansu da abin da Allah ya ba su. Wani Allah ya ba shi mata, shi Allah ya kashe matan. Wallahi, kaga ciwo ya kama shi har ya mutu. Wani Allah ya ba shi arziki, ciwo ya kama shi har ya mutu. To mahaifina Allah ya masa wani jarabtan da mahaifina bai taba wasa da sallah ba. Azumi wani baba, wai mutum abu ya same shi wai fitar. No, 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 no. Ka dangana komi ka bar wa Allah. To a irin kyakkyawan abu da nake ga nake cewa mahaifina shine mentor na, mentor ɗina kenan. To Allah ya ba mu mu ma ƴaƴan da za su yi proud da mu. Allah ba mu ƴaƴan da za su yi proud da mu mu ma. Jama'a, in gidanka ko ya yake, ka yi tallan gidanka na alhairi.
Allah ya kyautata muna. Jama'a, kan tsawaita magana. Malam Alkanawi, wurinka kaman an yi light off ko? Kamar wurinka ba wuta.
A akwai wuta, eh, saboda wannan.
To, shi yasa jama'a, wallahi wannan dan guntun nasiha ne zance kawai gani da kai, nasiha ne gani da kai. Ajiya Siyabu, ko me mutum za ka yi duniya kuma wallahi a rayuwanka, a rayuwan mutum duniya, a rayuwan mutum duniya, wallahi kaka taba saba ma jama'a. Wallahi mu buɗe kunninmu mu ji wannan da kyau. Kaka taba rayuwanka duniya, kaka taba saba ma wanda ka taba ce masa nagode. Wallahi Allahnsa in ya fara kama ka, wallahi ko bai ce maka Allah ya kama ka ba, wallahi tallahi Allah ya kama ka. Wanda a rayuwanka ka taba ce masa nagode, na ce nagode, amma understand, wanda ya taba maka alkhairi har ka ce masa nagode, wanda a rayuwanka ya taba share maka hawaye har ka ce masa nagode, wallahi kaka taba munana masa. Wallahi kaka taba ko da rana ɗaya ka ɓata wa wanda ka ce masa, wanda ka taba ce masa nagode, ka ɓata wa masa ransa. Wallahi in kai wasa ko da rana ɗaya ka ɓata mu wanda kai a rayuwanka ka taba ce masa nagode, wallahi ba shi kai wa butulci ba, ka butulce wa Allah ne. Wallahi wanda ka taba ce masa nagode ka ɓata masa rai daga baya, wallahi ba shi ka, wallahi ka butulce ma Allah ne. Allah kyautata mana kawai. To.